يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
Haka sai Allah ta'ala ce ya alamuna, wannan labarin akan su ne, su waɗanda suke kokwanton alkawarin Allah. Shi gaban wannan ayan bayanin su ne wa'annan waɗanda suke kokwanton alkawarin Allah. Allah ta'ala ce su ɗinan da ka gan su ya alamuna zahirar min alhayatid duniya, abinda suka sani kawai bayyanannar abubuwan da yake faruwa a duniya na jin daɗin duniya, na a samu gida, a samu abin hawa, a samu abinci mai kyau, a samu wajen kwana mai kyau, a samu a yi ta alfahari, a yi ta rigima, a yi ta wato ainihin rige a kan duniya. Ita ce kawai. Wani ya yi gida kaza sai ka yi irinsa, wani ya hau mota kaza sai ka hau, ya sa riga iri kaza sai ka saka. Rige akan duniya. Sunan suka yi fice, nan suka yi ƙarfi, nan suka yi girma, nan suka sani, ba san wani waje banda nan. To wannan rayuwa ce mummuna idan mutum ya riƙe wannan. Duniyar nan ba ta da alkawari, da yawa ta raka ta rabu ta baro su. Allah ta'ala ce ba abin da suka sani sai dai zahiran na wato ainihin rayuwa ta duniya, min hayati duniya. Sai Allah ta'ala ce wa hum, su wa'annan mutanen, anil akhirati, dangane da lahira, hum gafiluna, gafalallu ne, sun gafala, ba su ma san wani irin tanadi ya kamata su wa tafiyan da ba a dawowa ba, don babu wanda ya je dawo. Kusan haka mutumin da ya san an tafi, an tafi, an tafi ba a dawo ba, shi ma idan ya tafi zai dawo ba, me yasa ba zai guzurin wannan tafiyan ba? To shi sa musulmin ƙwarai kullum ya dinga auna abin da zai biyo bayan mutuwa. Rayuwa da yanzu ana cikinta, ko da daɗi ko ba daɗi za ta ƙare. To amma wacce take tafe rayuwa ce wadda ba za ta ƙare ba. To mai dabara sai ya zaɓi wancan. Duk wahalar da zai sha a nan wajen, ai an gama in ya mutu ko? To can ba zai mutu ba, ba mutuwa. Sai mutum ya yi shekara biliyan so biliyan bai mutu ba. To shi sa su aƙida ce ta 'yan jin daɗin duniya, ba ruwansu da lahira. Amma musulmi in aka san mashi a duniya babu laifi, in ma ba a bashi babu laifi, amma can inda ba za a mutu ba kare rasa can. Wannan shi ne tafiya ta daidai, tafiya ta dace. Su kar mai koyi da su, sai ka samu duk abin da suka yi kai ma za ka yi. Don me? Fahimtar ba iri ɗaya ba, aƙidar ba iri ɗaya ba. Yaushe rayuwa za ta zanto iri ɗaya? Idan abin nan suka yi barna, kai ma kai barna. In suka yi kaza, kai ma kai kaza. Kai kake da lahira. To shi sa mu yi hattara da irin rayuwar da ake ciki, musamman a wannan zamani wadda suke jagorancin duniya, sai zamanto al'adunsu da siyasunsu da tattalin arzikinsu da shigansu da komansu sai ya dinga burge ka. To ya daina burge ka. Duk abin da ya saba makarantarwar Annabi Muhammad sallallahu ya kamata ka kyamaci abun. Shine tanadin tafiya wadda duk wanda ya tafi ba zai dawo ba. Na.
أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون.
Na'am, awalam yatafakkaru wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Su kawai duniya suke so. Daga cikin mutane akwai da suke cewa ya Allah, duniya kawai. Yawa, ba ruwansu da lahira, ba su ma san ta ba, sai da ita ba. To da su ake anan. Amma mu kada mu yadda mu yi koyi da su, domin yanzu sai ka samu mutum gashi musulmi, ya yadda akwai lahira, ya yadda akwai hisabi, amma in ya tafka ma wani aikin sai ka ce gwamma masu. To kaga irin wannan imani ne kawai na baki, ba na aiki ne.
To mutumin da ya kama wani ya ce sai an kawo miliyan 200 ya sake mutum, agaga wannan bai san akwai lahira ba. Kuma in aka yi rashin sa'a cewa yana sallah ko ma zai yi azumi misali, ko yana azumi, agaga ba su yi amfani ba. To shi sa matsala ita ce kada mu yadda mu yi koyi da irin waɗanda suke da irin wannan mummunan wato aƙida. Allah ta'ala ya ce a walam yatafakkaru, su masu irin wannan tunanin shin ba sa tunani ne fi anfusihim akan kawunansu? Malamai suka ce a tafsirin wannan aya suka ce shin ba sa tunanin cewa da ba su, da ba ni ba ka ba mu gabaki ɗaya da ta yi yanzu ma a ce a Najeriya gaba ɗaya shekara 250 ba kowa a cikin wanda suke raye a yanzu. Ka ganin da shekara 200 kuma ta duk wanda suke raye a yanzu ba su, sai dai waɗansu in ma an kai shekara 100 ɗin. To Allah ta'ala ce shin a kawunan su ba sa tunani? A walam yatafakkaru fi anfusihim, in ma ba a ce musu akwai wani abu, su akan kansu ba san cewa ba su halicci kansu ba, kuma da ba su, kuma nan gaba kaɗan ma za a zo ba su, ba sa tunanin wannan. Allah ta'ala ce ma khalaqa Allahu samawati wal ard, Allah bai halicci wato sammai da ƙasa wa ma bainahuma da abin da ke tsakakanin su. Kaga an gama bayani, ƙasa Allah shi ya halicci ƙasa, sama Allah shi ya halicci sama, abin da ke tsakakanin sama da ƙasa din na Allah ne. Allah bai halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakakanin su ba illa bil haqqi, sai da gaskiya, wa ajalin musamma, kuma kowanne yana da lokaci ƙayyadadde dai ƙare. Za a zo a yi lokacin da ba sama ba ƙasa, ba abin da ke tsakaninsu, kowa ya koma ga Allah ana jiran hisabi. To wannan ya ishi mumini ya ƙara imani na cewa duk daɗe wanda ka yi, duk daɗe wanda na yi, wata rana za a ce ai wane ya tafi ko ba zai dawo ba. A yanzu da yawa mun san su, mun ma yi mu'amala da su, mun ma ci abinci da su, ta yi ma muka yi su wato kabaruran su muka binne su, ba za su dawo ba har abada, sai mun haɗu a can. To shi musulmi na ƙwarai ya dinga tunanin irin wannan lokaci. Wa inna kathiran minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafirun, ai da yawa daga cikin mutane, musamman waɗanda ba su yarda da Allah ba, da yawa daga cikin mutane bi liqa'i rabbihim, saduwa da ubangijin su, lakafiruna, sun kafirce wannan, ba su yarda ba, ba su yarda za su sadu da Allah ba. Wani dan uwa yana masallacin nan, ya je China, sai na yi waya, muka yi waya da shi, sai ce ai ga mutane nan kamar ba mutane ba su san lahira ba. Idan da ka ce masu lahira sai su dinga kallon ka kamar wani abin nan. Yanzu shi yana masallacin nan wanda muka waya, ya ce amma kuma ga mutunta mutane, cukul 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 an bi ka, an ce me kake so, me za ka yi, me kake buƙata, me za a yi ma, da kuma ɗan kamanta amana, dama kuma babu lahira. Da za ka zauna da shi ka ce za ka mutu za a tada kai, sai ta kallon ka kamar mahaukaci. Ka ga yawan China da suke. To kaga kyauta ce Allah ta'ala yawa musulmi ne ya gode ma Allah. Ya san Allah, ya yarda da Allah, ya yarda za a tada shi, ya yarda za a hukunta shi idan ya laifi. Wani shi bai san wannan ba. Wanda ya more ya more, wanda bai more ba shi kenan. To wanda suke yawo a duniya da yawa za su ga irin wannan bayan da Allah ta'ala da ya ce wa inna kathiran minan nasi bi liqa'i rabbihim lakafirun. Da yawa cikin mutane cewa za su sadu da Allah gobe kiyama a hukunta su, sun kafirce ma, ba su ma san shi ba. Yanzu a ce kasa irin wannan mai adadin mutane barkatai, a ce ba su yarda da Allah ba, in ma an samu za su fi tafin hannu ba. Kaga ya tabbatar da wannan bayani da Allah ta'ala da yayi cewa da yawa cikin mutane ba su yadda za su dawo wajen sai hukunta su ba. Allah ya tsare mana imanin.